الرحمن الرحيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر، قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل، وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allah kamar riƙe ɗayan nan ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan biyu a miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam in saha shekara 2026. Muna ma Allah subhanahu ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci, ɗaya daga cikin masallatai da ake da'awa ta sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ɗan uwa Malam Shamsu ya gabatar da cewa gagarumin muhadara ce, ƙwarai gagarumin muhadara ce, kuma alhamdulillah ‘yan uwa an amsa kira kuma ana kan tahowa. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana albarka. Kamar yadda malam ya faɗi, zan fito a farko in fara gabatarwa a matsayin sharan fage. Wannan majalisi na manyan malumman mu ne guda biyu, Fadilatul Dr. Adam Harun Dan Magaji Zaria da kuma Fadilatul Sheikh Sheikhana Tahir Umar Hassan hafizahullahu wa ayyadahullahu Abu Nusaiba. Wayannan su ne malamai guda biyu da suke da wannan majalisi. Sai dai Alaramma da ya tilawa kafin in fara ya riga ba mu maudu'in da ya kamata na ainihin sharan fage a kansa, shine inda Allah subhanahu wataala ke cewa innahu may yattaqi wa yasbir. Duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya haƙuri, Allah subhanahu wataala baya tozartar da wanda ya irin wa'annan ayyuka din. Alal haƙiƙa, ƴan uwa ɗaliban ilimi, yana daga cikin abubuwan da za mu dage mu yi da gaske shine a cikin neman iliminmu ya zamto cewa muna da cikakken tsoron Allah subhanahu wataala. Shi ilimi idan ka tsaya ma ka duba shi, za ga tun daga farko har ƙarshen sa abin da ke samar da shi shine tsoron Allah. Shi sa wannan aya mai tsawo da take cikin Suratul Baqara, a ƙarshe sai Allah ya ce wattaqullaha.
واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
To kun ga idan sani ma kake nema, Allah subhanahu ta'ala zai iya baka sani sanadiyan jin tsoron Allah. Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku.
Shi Allah game da dukkan komai masani ne. To idan muka kalla wannan saƙo guda biyu da suka bayyana mana a wannan aya, kissa ce ta faru da annabin Allah Yusuf alaihi salam, irin gwagwarmayar da ya sha, abin da ya bashi nasara shine tsoron Allah da kuma haƙuri. Lalle ƴan uwa ɗaliban ilimi, a cikin harkar neman ilimin mu sai mun sanya tsoron Allah, wata ta fuskar samar da ikhlasi mai kyau a cikin neman ilimin. Kuma idan mutum ya shiga cikin neman ilimi yana da ikhlasi mai kyau da tsoron Allah, to zai wuyan gaske yayi ma ilimi ci da zuci. Domin yanzu muna cikin zamanin da gaskiyar magana ana wa ilimi ci da zuci. Watan ba ma ɗauko karatu wata akan tartil ɗin shi aksar a wannan zamani, sai wanda Allah subhanahu ta'ala ya tsallakar da shi. Shi sa akwai azuzuwa kamar guda shida wanda ya kamata a ce matasa mu a wannan zamani mu ƙara ƙaimi wurin bibiyan wa'annan azuzuwa ɗin ɗaya bayan ɗaya. Shine a ɓangaren abin da ya shafi yadda za mu san yadda za mu bauta wa Allah, me Allah subhanahu ta'ala yake so, me Allah baya so, me manzon sallan ya karantar da mu a cikin ibada, menene kuma yayi hani kar a shiga da shi a cikin ibada. Wayannan littafai da muke da su na fikihu, wayannan littafai suna karantar da gyaran ibada, kai hatta aqida ma ba su bari ba. Idan ka ɗauki littafin qawaidi, shine aji na farko, zaka samu akwai inda aka taɓa magana akan abin da ya shafi al'amarin Allah subhanahu wataala tun daga qawaidi. Idan ka dawo littafin Akhdari na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, zaga ya taɓo magana akan aqida, gyaran imani, kai bai ma baro ba sai ya ce in ma abu ya sarƙe maka, suwa ya kamata ka tambaya a cikin harkar fatawa? Sai ya gaya maka, sai ya ce to ga waɗanda za ka tambaya, su ne masu bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka je kenan ka tambayi akasin haka, to abin da zai faru a ƙarshe, to za a ɗora ka abin da ba sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka idan muka ƙara tafiya muka je cikin Ashamawi, za mu ga cewa tun a muƙaddima malamin nan ya jawo hankalinmu akan abin da ya shafi kulawa da aƙida. Uwa uba kuma idan ka tafi Risala, Abi Zaid al-Qayrawani ya kawo mana bayani akan abin da ya shafa lamarin aƙida a muƙaddima. Duk da na yi tsallake, idan ka je zuwa Iziya, zaka ga in ka je babin sallama da Iziya ba sai da na cewa akwai mutanen da idan suka tumbatsa cikin wata muguwar aƙida ma ba amsa sallamar su. Wai duk nan dai ana nuna mana muhimmancin aƙida ne. To idan ka tafi ka je zuwa Askari, tun a muƙaddima za a gane cewa fa ana nuna maka cewa lallai aƙida ba a wasa da ita, inda yake cewa wanda ke cin riba shine wanda ya bi malaman da suke karantar da sunnan manzo Allah sallam, wanda kuma ya ƙi bi, to wannan yayi asara, yana cikin matsala kenan. Haka dai abubuwan suke tafiya tun daga aji 1 har zuwa aji 6, har ma abin da ya gaba da aji 6. Ya ku yan ɗaliban ilimi, wajibi na gare mu mu tsarkake zukatanmu wajen neman ilimi, sannan bacin nan mu yi haƙuri. Duk wanda ya yi haƙuri a cikin neman ilimi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai bai wani irin taimako, domin haƙurin shine zai sa kai ta fahimta a hankali a hankali. So da dama za a gona a farkon sanda yake neman ilimi, za ka samu baya fahimta, amma naci, haƙuri kenan, naci ya sa yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai ga ya kakkamo insu abubuwa a hankali a hankali. Da ƙarshe ma yana iya ba da wani gudunmawa cikin karantarwar da'awa ta sunna a sanadiyar menene? Wannan naci ɗin nan. Abin da ake buƙata shine watan a samu dacewa, a samu mene? Dacewa. Kai ka zama wakili na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin harkar da'awa. To wannan shine abin da ake buƙata. Kada ka ce sai ka tara ilimi mai yawa sannan za a ka yi ƙoƙari iya abin da ka sani, ka yi ƙoƙari ka sanar da wani, amma ya zamto akwai ikhlasi, sannan kuma akwai haƙuri a ciki. Wannan karantarwar da'awa ne yake garinta, sai fa an yi haƙuri. Karatu, neman ilimi, sai an yi haƙuri. Idan duk aka rasa wannan jin tsoron Allah da haƙuri a cikin da'awa, a cikin neman ilimin, to ina mai tabbatar mana babu inda za a je.
Shi sa za ga idan ka kalli labarin wani malami, sai ka ga labarin shi ya daɗe, amma har yanzu labarin shi ƙara bunƙasa yake. Ba komai ba ke nuna maka cewa wannan malamin ana sa rai cewa lokacin da yake cikin ganiyar shi yana da ikhlasi mai ƙarfi. Bari ba da wani misali. Akwai manya-manyan littafai da muke da su a cikin wannan ƙasa, za ka samu malaman da suka yi rubutunsu 'yan ƙasar nan ne, a nan aka haife su, a nan suka rayu, amma Allah subhanahu wataala sai ya sanya albarka a cikin littafansu. Misali yanzu idan ka ɗauki sharhin Askari, watan Fathul Jawad na Malam Yahuza Zaria, za ga littafin Askari ne ya ɗauko shi ya sharhi. Ka je ka duba irin saƙon da malam ya dinga bayarwa, ya dinga buɗe abubuwa da ke cikin littafin Irshadus Salik. Wannan yana nuna maka cewa idan ka ga mutum ya yi rubutu, rubutun shi yana ta burin ƙasa, yana ta yawo, yana ta tafiya, akwai ƙarfin ikilasu. Ka ɗauko Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ku duba wani hikima na Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan Najeriya ne kuma ɗan wannan fa zamanin ne. Ku duba da ya rubuta littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, Allah ya sanya mu wannan littafi albarka. Sannan kuma ana nan tafiyar ta tafi, sai Allah ya tada wani mutum guda ɗaya ya ɗauki littafin ya ce masa Idahul Ma'ani. Sharhi ne a matsayin watan na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ya ƙara fito da wasu ma'anoni. Yanzu littafin nan sai da ya kai mujalladi guda huɗu. Haka wannan malami yayi. Kaga albarkan Malam Abubakar Gumi ta ƙara burin ƙasa, ta ƙara menene tasowa. Yanzu littafin nan idan kana son shi sai ka cire ₦60,000. Bai wuce sati 2 ba wani ya je Kano yake bugo mu yake cewa ya je ya ga Idahul Ma'ani an ce mai ₦60,000. Lokacin da ya zo ne yake 5,000, 6,000, ya zo a 10,000. Ina ga akwai wasu daga cikin ɗaliban ilimi da na to musu da shi daga wurin shi mawallafin marubucin littafin nan akan ₦10,000 goma na an so su, amma yanzu abin da ake ba da shi ₦60,000. To kun ga mahallin shahid shine idan kai abu dan Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai taimake ka. Ko da kana binne a cikin ƙasa, lada zai dinga zuwa gare ka. Kuma mu sani cewa ba kawai ya an tsaya ɓangaren janibin ilimi ba ne, a'a, hatta abin da ya shafi watan masu dukiya su yi amfani da dukiyarsu, su ma sun shiga cikin wannan. Kalli irin su Alhaji Ahmadu Cancangi, ka koma Zaria, irin su Alhaji Haruna Danja, ire-iren wa'annan sun yi amfani da dukiyarsu wurin ɗaga addinin musulunci, kuma har yau suna binne, lada yana zuwa wurin ainihin yana zuwa wurinsu, ma'ana lada yana zuwa cikin fayil ɗinsu. To wannan idan muka dunkula bayanin nan da nake gaba ɗaya, ya tattaru a ƙarƙashin ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin surat Yasin. Allah yake cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allahu akbar. Alar ma ko na aya muka dan tsaya akan ta, insha Allah mun dan sharan fage. Idan muka je muka ɗauki Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da ya zo fassara wannan aya inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imam mubin. Malam ya kawo bayani akan abin da ya shafi wanda ko ya rubuta littafi, ko ya ɗauki nauyi aka buga littafi, ko ya gina masallaci, ko ya gina makaranta, ko ya gina wani abu wanda dai al'umma za su menene, za su amfana da shi. To kun ga ƴan uwa, kafin rubuta littafi ko wani abu dole sai an san menene za a rubuta. Mai dukiya kafin ya ba dukiya sai fa in ya san watan zaƙin abin da Allah subhanahu ta'ala ya ajiye wa masu menene, watan ciyar da dukiyarsu game da addinin musulunci. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana albarka, malumanmu Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu albarka, kuma dakta da shi da ainihin abokanan tafiyarsa yadda suka zo lafiya Allah subhanahu wata'ala mai da su lafiya. Shi kuma Fadilatul Sheikh Tahir Umar Hassan muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa albarka.
Wannan malami ba za mu manta da shi ba, tun wuraren 95 96 yake ta faman ɗawainiya da mu har zuwa yau, bai taɓa gajiyawa ba. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara wa malam albarka da mu baki ɗaya dan tsarkin sunayensa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فضيلة الشيخ إمام محمد أول هارون، Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. An san Malam Bahaushe na wani karin magana, tarran gini, tarran zane. Innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Duk wani aiki sai da niyya. Ɗan uwa masu albarka, lokacin da ka ɗauki littafi za ka je makaranta, to tun daga lokacin ne albarkan ilimi take farawa da kuma rashin albarkanta. Ɗan uwa ya taɓo wani janibi wanda duk mai tunani yana masa ciwo. Da yawa muna ci da zuci, wasu ma suna malantar da kansu. Ta kuma malanta idan ka kai ma kana ji baka kai ba ne ba. Saboda haka ‘yan uwa, mu kyautata niyoyinmu, mu kyautata niyoyinmu. Idan muka yi haka za mu samu albarkar rayuwa, kuma insha Allah in kiyama ta tsaya za mu yi farin ciki. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da imani ga baki ɗaya. Allah muke roƙo da ya yarda da mu, Allah ya tausaya mana ya karɓa mana. Malami na gaba, to, ta bakin mutanen Zaria suka ce wai rikici gabji, an gane ya zazzauce da kanta ga baki ɗaya, wanda za mu kira domin shi ma ya ainihin wa'azantar da mu shine Dr. Haruna Adam ɗan Magaji Zaria. Ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. A tare da shi kafin isowarsa akwai Alaramma, ɗan Alaramma shine.